Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. 'Yan jarida sun tattauna da Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, inda suka wa Sheikh Imam Junaidu Abubakar tambayoyi, wasu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci, wanda dama tambayoyi ne wanda mutane suke neman amsarsu, saboda wannan abu wa'annan amsoshin tambayoyin nan yana ɗan shigewa mutane duhu, yana ɗan shiga ya ɗan shiga wa mutane sarƙaƙiya. Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya amsa tambayoyin, sannan ya yi bayani a kansu. Na farko, Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya faɗi ainihin yacce dangantakarsa take da Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Baya ga haka, sannan ya zo ya ƙara warware zare da abawa game da abin da ya faru da Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ta kai ga a yanzu haka yana hannun hukuma, hukuma ta riga ta garkame shi har zuwa yau dai ba a san ranar fitowarsa ba. Baya ga haka, Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya yi cikakken bayani game da ma'anar faida, wato faira kenan. Shin menene faida? Menene faida? Wato faira kenan. Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya yi cikakken bayani a kan haka, sannan kuma ya baranta faida ɗariƙar Tijjaniya, faida da irin su ɗan anti masu cewa kowa Allah ne, masu halatta haram, su halatta haram, wanda suke shan giya, suke maye, suke wasu abubuwa, suke ƙin yin sallah, suke cewa Shehu ya ɗauke musu. In Allah ya yarda, yanzu ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken tattaunawan tare da ƙarin wasu abubuwa da Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi ya fito ya bayyana al'ummar musulunci don al'umma su san yacca halin da ake ciki. A yi sauraro lafiya.
Za mu tattauna da wannan bawan Allah, Imam Junaidu Abubakar Sadiq, wadda ke garin Bauchi, wadda yake ba da gudunmawa akan harkokin addinin Musulunci a ƙarƙashin tafiyar Tijjaniya. Wannan bawan Allah ba baƙo ba ne a midiya da sauran wasu abubuwa da kuke ji a gidajen rediyo daban-daban da suke kewayen Najeriya da kuma yammacin arewacin ƙasar nan. Ya Sheikh, za mu tattauna da kai akan abubuwan da ya shafi rayuwarka da kuma irin gudunmawa da aka ba da a cikin tafiyar addinin Musulunci. Ya Junaidu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Assalamu alaikum zuwa ga duk ƴan uwa wanda suke sauraron mu a wannan kafa mai albarka. Kamar yadda malam ya gabatar, sunana Junaidu Abubakar Sadiq. Ana ce min Imam. Kuma an haife ni a Bauchi, kuma na taso a Bauchi. Ni almajirin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne, kuma mahaifina ɗa ne ga Sheikh Ibrahim Mujaddidi Jos. Mun taso a gida na karatu da tarbiyya, kuma mun samu duk abin da ake fata, alhamdulillah, kuma muna kan nema insha Allah. Na yi karatu daga mataki na naziri har zuwa jami'a, kuma alhamdulillah yanzu dai ana da'awa kuma ana jagoranci na limanci da kuma wasu abubuwa da suka shafi rayuwa. Musamman ina shugabantan Alfaida Tijjaniya TV, duk da cewa muna wasu gyare-gyare ba mu dawo ba, to dukka dai alhamdulillahi rabbil alamin.
Imamu, za mu so mu ji tarihin Imamu wajen ɓangaren iyali, mata, ‘ya'ya, ko wataƙila ko da jikoki ma ba mu sani.
To alhamdulillah, ina da iyali ɗaya, yara na biyu.
To Sheikh, ga shi wannan gidan talabijin na Hausa zai tattauna da kai akan irin gudunmawa da kake bayarwa matuƙa. Muna ji jama'a da yawa suna faɗar irin abubuwan da ake yi, suna jin daɗi. Yau Allah ya sa za mu samu tattaunawa da kai akan bagiren da ya shafi al'ummar duniya dukansu shine ka yi suna wajen kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk wani wuri da aka taɓa manzon Allah, in Allah ya yarda za a jiyo ka, kana mai da martani akan irin abubuwan da aka yi wanda bai dace ba, bai yi daɗi ba, yakan sosa maka rai, kuma kakan gaya wa sauran al'ummar duniya baka ji daɗi akan irin wannan abu da aka yi ba. Wannan ya sa malamai da yawa waɗanda ba cikin irin tafiyarka suke ba, wataƙila suke kallon ka da wani abu kamar wani wanda ya tsole musu ido, suke hango ka a cewar wannan malamin zai iya zame musu wani abu nan gaba idan dai suna ci gaba da tafiya akan irin waɗannan abubuwa. Shek, me za ka faɗa akan irin waɗannan abubuwa da suke ta dambarwa a faɗin duniya da kuma Afirka baki ɗaya, ba wai a nan jihar Bauchi kaɗai ba? Domin akwai abubuwan da da yawa suke fitowa ba nan Bauchi kaɗai ba ne, har da wasu wurare waɗanda ba irin tafiyarka suke ta Tijjaniya ba, suna faɗar wasu abubuwa daga nan Bauchi har zuwa wasu wurare.
To alhamdulillah, batun gudumawa wannan kyakkyawan zato ne da mutane suke yi mana. Shi gudumawa da ya shafi da'awa, ba mu kai wani matsayi wadda za a ce mun yi wani abu ma addini ba gaskiya. Mu har yanzu wato wasu mutane ne da ake tarbiyyar mu, muna da magabatan mu. Kuma kaman gudumawa wannan kyakkyawan zato ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ɗabi'u guda biyu babu alkhairi sama da su, kyautata zato ma Allah da kyautata zato wa mutane. To a babin kyautata zato ne har ake ganin muna ba da wata gudumawa. Muna dai roƙon Allah ya karɓi abin da muke yi, kuma Allah Ubangiji ya sa dan shi muke, kuma Allah ya ba mu ikhlasi. Abin da ya shafi kuma ba da kariya ga manzon Allah, wannan rayuwar mu ne gaba ɗaya muka sadaukar da shi ga manzon Allah. Fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum waqa'u ko wiqa'u, inji Hassan ibn Sabit. Rayuwa da mutunci da uwa da uba duka akan sadaukar da su ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma a nan muke so mu rayu, kuma a nan muke so mu mutu, kuma ranar alkiyama a wannan tuta muke so Allah ya tashe mu muna ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kalban wa qaliban. Abin da ya shafi kuma tsola ido, ni ban tsole ido ma kowa ba, sabida mafi yawa abin da muke yi karantarwa ne. Kafin na yi raddi gaskiya, kafin ka ga na yi raddi sai dai ya zamanto aridi cikin karatu, amma da wuya ka gani na zauna musamman domin na yi raddi. Nakan yi lokaci bayan lokaci idan darura ya zo, amma kuma mafi yawa karantarwa ake yi. Na karantar da littattafai da yawa, Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi, mun karantar da shi kusan daga farko har ƙarshe, muna nanata shi ne. Irin su Burdatul Madihi na Busiri mun karantar duka, irin su Hamziya na Busiri shi ma mun karantar da shi duka, irin su Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa na Qadi Iyad duka shi ma mun karantar. To babu wani maganan tsola ido, sai dai wanda shi yake ganin abin da ake yi baya da wani ma'amfana a ciki, to kila zai iya zamantowa, amma ban san na tsola idon wani ba, ban sani ba, mush arif.
Eh, ai kai dama ba za ka sani ba. Saboda kai kana kan tafiyar ka ne, wasu abin da kake tafiya daban kana kallo, wasu kuma abin da suke tafiya daban suna kallon ka da shi.
Gaskiya ne.
A Imamu, akwai abubuwan da suka faru a nan Bauchi, wadda wani malami da ake kiransa Malam Idris Abdulaziz ya kawo wasu abubuwa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi wata kalma wadda kalmar ita wannan a iya karan kanta haka ne, gaskiya ne, cewar babu abin bauta guda ɗaya sai Allah. Allah ne kaɗai ya kamata a bauta masa. Kuma har ya shi kuma ya ɗauko wani lissafi wadda ya sako malamai a cikinsu, ya ce shi baya neman taimakon kowa, ciki ma har ya haɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abubuwan da a ce ya fito ɗin, fitowar da ya yi, malamai da yawa sun yi abin nan akan fahimtar cewa da iya nan ya tsaya ya ce ba a neman taimako, ba a yi wa kowa bauta sai Allah, kuma Allah shi ne abin nufi da buƙatu. Da iya nan ya tsaya bai yi laifi ba, amma sai ya ɗora ya jero sunan wasu malamai ya kuma haɗa da sunan manzon Allah a ciki. Wannan abin da kake ga da ya faru, kana ganin shin akwai wani laifi da a ce ya tsaya iya nan bai kai kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba?
To na farko yanda ka faɗa ba haka ya faɗa ba.
To.
Zan gyara maka.
To.
Ba cewa ya kar a bauta ma kowa sai Allah ba.
Cewa yayi ba na son taimakon annabi. Shi kuma kalman ba na son taimakon annabi a kalma ne wanda kwata-kwata mutum mai mutunci ba za a ce ba a son taimakonsa ba. Ko kai na ce maka wane ba na son taimakonka, to ko da ba na buƙatuwa, to na nuna ƙasƙancinka ne.
Wato ma'ana dai shi ba nufi yake cewar a tsaya iya bautar Allah kaɗai kar a haɗa ta da wani, a'a.
Shi ne ai na ce maka na gyara maka ba. Yawwa, ba cewa ya kar a bauta ma kowa sai Allah ba, cewa yayi ba na son taimakon wane da wane da wane, sai ya ambaci manzon Allah ma. Kuma akwai bambanci tsakanin
To ai na ɗauka wannan kalmar da ya ɗauko ne da ya tsaya kuma sai ya ɗauki sunayen wa'annan balle wane, balle wane, balle wane.
Ba haka ba ne.
Haka.
Ba haka ba ne. Ba na son taimakon wane, ba na son taimakon wane, ba na son har ma wane. Wannan kalman haƙƙin manzon Allah cin zarafi ne gaskiya. Ba na neman taimakon annabi daban, ba na son taimakon annabi daban. Dukkansu laifi ne, amma cewa ba na so wannan wofantarwa ne. Ba na nema kuma shi ma wofantarwa ne. Ba a nema kuma wannan mahallin niza'i ne, akwai mu'aridun, akwai kuma waɗanda suna tare da haka, akwai waɗanda suke ganin ba a neman taimako kowane iri a ɓangaren isti'ana ko ake cewa istighasa. Amma ba na so kuma, to wannan ba a taɓa samun malamin da ya faɗa wa manzon Allah ba. Tun da nake ban taɓa cin karo da malami, kuma ban taɓa jin wanda ya ce ga malamin da ya ce ba na so ba. To shi cewa ya yi ba na so. To wannan kalman ya tada hatsaniya da ƙura, kuma mun yi ta kira zuwa ga shi malamin ya janye waɗannan kalmomin, ya koma ya ci gaba da tafiya akan abin da ya fahimta, amma ya janye kalman baya son taimakon annabi, domin izdira'i. Idan mun duba Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Qadi Iyad, ya kawo abin da ya shafi izdira'i. Shi haƙƙin manzon Allah, idan ana magana haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abu ne adi ba, abu ne wato na musamman. Maganan da zan faɗa a haƙƙin ka ya zamanto ba wani abu ba ne yabo ne, to zan iya faɗansa a haƙƙin manzon Allah ya zama zagi, saboda girman annabi. Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. A girmama annabi, akan bama annabi. Kaga annabi dai na zuwa kasuwa, to amma in na zo na ce ai ko annabi ma na zuwa kasuwa, me ya kawo annabi ana magana? Ko ko a ce ai wani a gidansa ai ana fama da kuncin rayuwa, sai a ce ko annabi ma ai me ya kawo annabi? In za ka buga misali, buga da wani mai daraja, amma darajan annabi fauqal khayal.
Yanzu akwai wani karatu da Imam ya yi wanda zai isa saƙo kamar zuwa wajen shi wannan malami da ya wannan abun, ma'ana ya gyara.
Karatuka da yawa, karatuka da yawa.
Amma gashi kuma har yanzu wannan kalmar dai a kanta ake, ba a canja ba, ga har hukuma ma ta shiga cikin al'amarin gaba.
Wannan kuma mun bar ma hukuma, abin da za mu yi mun iya yi, mun yi abin da za mu iya yi shine mu karantar, abin da ya shafi doka kuma da sauransu, wannan na hukuma ne, in sun so su ɗauka, in ba su so ba su bari, amma iya namu mun yi.
Eh, amma akwai shawarwari da ake baiwa hukumomi wajen
Mun ba ma hukuma shawari wajen ta nemi zaman lafiyan al'umma. Duk yadda za a yi abin da zai kawo hatsaniya, akwai waɗanda muke da saɓanin fahimta da su tuntuni, suna yi muna yi, ana cece kuce, amma dai ba a zo irin wannan abin da ya ɗaga hankalin mutane kamar wannan ba. Shine a faɗa wa annabi kalman da hatta waɗanda suke tare da shi suna ganin wannan kalman bai dace ba, uslubin da aka bi bai dace ba. To kaga in ana maganan annabi kuma har aka ce bai dace ba, to ya kamata a duba abin da ya dace a yi amfani da shi.
Wannan kalma da ya faɗa, yayin da ya faɗe ta, da yawa cikin waɗanda suke tafiya irin tasa.
Ban son hiranmu ya fi tafiya a wannan ɓangaren, ina son ka ɗauko mana mustajiddatul umur.
Eh, eh, ya haƙuri, za mu tafi har can ɗin ma.
Eh.
Akwai wasu malamai da suka taso tun daga wasu garuruwa, suka zo suka ga cewar su wannan abin da aka faɗa ba laifi ba ne kuma ya yi musu daidai. Sai gashi daga baya kuma an zo malaman mun ga sun janye daga jikin wannan abin bayan hukuma ta shiga cikin lamarin, ba mu sake jin motsin wani daga cikinsu ko da guda ɗaya ba.
Wannan kuma ruwansu, ai shi gaskiya gaskiya ne, shi kuma ƙarya ƙarya ne. Duk yanda gaskiya take da kyau, to mummuna ce za ta faɗi. Duk yanda ƙarya take da kyau kai ba gaskiya ba, to mummuna ce za ta faɗi. Amma duk yanda gaskiya ta kai da koma baya, wato za ta yi sama insha Allah.
Sheikh, yanzu kana cikin mutane malamai imamai da za a sa su a gaba, to almajirai waɗanda za a sa su a gaba, a ce yau in za a yi taro wanda ya shafi Tijjaniya, in aka samu matasa, za a kira ka ka buɗe wannan taro da abubuwan da mutane za su ƙaru da shi da kuma mutane za su amfanu da shi.
Almajirai, almajirai.
Shin wanne kira za ka yi wajen neman haɗin kan addinin Musulunci a kaf faɗin Afirka, ba wai ɓangaren Tijjaniya kaɗai ko wancan ɓangare na Izala ba, domin a gudu tare, a tsira tare, a ga mutuncin juna, a ɗauki addinin gaba ɗayansa na Allah ne. Allah ne yake da addini kuma babu wani addini sai wannan addinin guda ɗaya. A bar son zuciya, a gujewa neman kuɗi a cikin sabgar addini.
Wallahi wannan ciwo ne da yake damun al'ummarmu a faɗin duniya gabaki ɗaya. Rabuwan kai yana daga cikin abin da ya raunata ƙarfin al'ummar musulmi. In ka je ka ɗauki tarihin musulunci a zamanin da suka gabata, wannan rabuwan kan yana daga cikin manyan abin da ya raunata ƙarfin musulmai wajen yaɗa shigar da musulunci ko'ina. Sun tsaya suna husuma da junansu, suna cece-kuce akan masail tafiha, matsalan da bata kai a ɓata lokaci akai ana rigima akan ta ba. Ka riƙe fahimtanka, na riƙe fahimta na. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta a karatun Qur'ani an samu tabayunul qira'at, bambance bambance. Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda yake cikin Muslim da ya kawo a al-qira'atu shazza, ya kawo Abdullahi ibn Mas'ud in zai karanta wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla, in ya zo wajen karanta sai ya karanta shi da wazzakara wal unsa, baya saka wa ma khalaqa zakara wal unsa. Sayyidina Umar, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, sai ya karanta shi da famdu ila zikrillahi wa zarul. Sahabban manzon Allah da manzon Allah ya ce wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ba zai yi sallah ba sai a Zulhulaifa. Suka taso kuma suna tafiya sallar la'asar ko azahar, suna tafiya lokacin sallah yayi, wasu suka ce mu tsaya mu yi sallah, wasu suka ce mu wuce, wasu suka aka rabu biyu dai, wanda suka shige suka isa, waɗannan suka tsaya suka yi sallah. Duk da suka je gaban manzo Allah suka ce wasu sun shige wasu sun tsaya, annabi ya ce dukkan ku kun yi daidai. Saboda haka shi saɓani rahma ne, wanda shine ake kiransa al-ikhtilaf. Amma shi kuma al-iftiraq Allah ya hana, wala tafarraqu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Ku tsaya akan addini kar ku rarrabu. To wannan rarrabuwan ya jawo ciwon kai sosai. In ka je ka binciki tarihin musulunci misali, a ƙarshen zamanin Banu Umayya addinin musulunci ya tumbatsa, ya kai ga har ya shiga Europe, Turai, wanda a shigansa Turai ya shiga ta Andalus, Spain, a zamanin wani sarki sunansa Luzairik, Abdurrahman Ad-Dakhili da Tariq bin Ziyad, su suka yi ta wannan aiki. Aka je aka yada musulunci, musulunci ya shiga Europe sai da shekara 800. Aka samu kitatuman malamai masana waɗanda falasifa na tashin hankali, falasifan da falsafansu irin su Ibn Sina, wanda falsafansu yana rikita falsafansu Aristoteles da Farabi, wanda ko filosofin Yunan Aristar ya dawo, wanda aka haife shi kafin haihuwan Annabi Musa da shekara 300, zai jinjina a gaban falsafansu, sabila da falsafa muzdahara mai ban mamaki, wanda aka same su a Andalus, manya-manyan malamai wanda ba Larabawa ba ne, amma musulunci da ya shiga ya mayar da su wato malamai, ya mayar da su ƙasan duka ya zama na musulunci, sai da aka yi asar usur guda guda shida. To amma daga ƙarshe me ya faru? Kafin a samu galban rusa musulunci, daular musulunci a Andalus, sai da al'umman musulunci mafi girman abin da ya rusa al'umman musulunci a wannan lokacin shine faɗa, jayayya, faɗa, rikicin fahimta, kaza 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 kaza. Take kuma su waɗanda muke musulunci ne suka shigo suka raunata musulunci.
Irin waccan faɗan da fahimtar irin waɗannan ne da ake fama da su yanzu.
So wannan abu ne wanda sunnatu as-sunnal kauniyya ne, wannan zahira ce kauniyya. Allah ya halicci duniya, wala yazaluna mukhtalifuna ko mukhtalifina fil ardi illa ma rahima rabbuk walidhalika khalaqahu. Sabani za a yi ta saɓani, a yi ta saɓani, amma kuma idan muka riki saɓani ainihin hajanmu na son zuciya, dan na saba da wani ba zan masa adalci ba, Zan jirkita maganansa ga abin da yake nufi. Dan na saba da wani ba zan faɗi shi mai gaskiya ba ne, kuma na san shi mai gaskiya ne. Dan na saba da wani ba zan ƙarfafe shi akan abin da ya zo. To wannan shine abin da Allah baya so. Baya so.
Imam, bari in maka wata tambaya cikin Tijjaniya, kai a cikinta kake kuma ita ce kaɗai kake kan matafiyarka. Akwai wani abu da ake cewa ‘yan faira a cikin Tijjaniya.
To kana ta maganar Tijjaniya, Tijjaniya, ni musulmi ne na farko. Kafin ka zo ga Tijjaniya ya kamata kana kira na da suna na kowa da kowa musulmi. Ni musulmi ne. Yawwa. Bayan ni musulmi ne, ni sufi ne. Bayan ni sufi ne, ni ash'ari ne. Bayan ni ash'ari ne, ni maliki ne. Duka waɗannan suna ne. Shi kalman Tijjaniya makaranta ne, madrasa ne da mutum yake intima'i zuwa gare ta.
Madarsa.
Kamar yadda zaka samu wani yana intima'i zuwa ga madrasan baya da ɗarikan Tijjaniya musulunci ne, ɗaya ne cikin arkanul Islam.
Oh, ba ba wata ɗariƙa ba ce da za a ce ga ɗariƙar kaza. Eh, na sani, na sani, na sani.
Masha Allah. Saboda haka shi abin da ya shafi ɗariƙa wani babi ne wanda mutum yakan bi wannan bayan ya tsaya akan fara'id ya cika su. Al-islam wal iman wal ihsan, waɗannan su ne maratibul dini salasa wanda Jibrilu ya tambayi manzon Allah, annabi ya bashi ansa akan Islam da iman da ihsan. To a ɗariƙan Tijjaniya da ka tambaye ni, ɗariƙan Tijjaniya makaranta ne. Na faɗa maka kuma ina nanata maka, ba wani abu ba ne daban.
Na fahimta.
A'a, makaranta ne na gyaran tazkiyatun nafsi wanda za ka shiga cikin wannan makarantan ka zamanto ka yi rijista, ka saka uniform ɗinta.
Yanzu ma'ana na ce a tafiyar makaranta na yi daidai?
Makarantar Tijjaniya ka yi daidai, amma kuma abin da ya sa ka ga na yi mu'arada sabila da wato kalman ɗariƙa, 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 wani sai ya zaci kawai wani abu ne daban kharij anil milla, ko kuma wani abu ne daban mutajazzi'un anil islam.
Eh.
Ka gane?
To ka san mu mukan so mu fito abin da ni ba a gane shi ba, wani bai gane shi ba, a fito da shi don al'umma su gane da shi, su waye da shi. Domin duk abin da baka gane ba, baka da wata hujja akai da zaka faɗe shi, kuma kana iya ɗora kowanne irin abu a kansa don baka gane shi ba kake faɗa.
Haka ne.
Me ake nufi da faira?
Faira.
Kuma menene faira a cikin tafiyar makaranta da kace, tunda ka ce kamar Tijjaniya makaranta ce?
Faida. To faida da larabci shine malala. In an ce fada ya fidu faidan, faidatan, wato ruwa teku ta yi yawa har ta malala bi ko'ina. Fassaran faida kenan. To faida akwai wujihohi daban-daban. Akwai wujiha na mu'aridin da suke kallon faidan da shi. Akwai kuma ainihin abin da faidan take nufi wanda kuma shine faida.
To ita muke so a bayyana mana ita saboda al'umma masu kallo da sauraron mu su ji.
To abin da faida yake nufi shine malalan ilimin musulunci da kuma sanin Allah. Abin da faida yake nufi kenan.
Wannan shi kaɗai ne faira ko kuma a'a akwai wata matafiya da take cikin tafiyar a ɗariƙar Tijjaniya wadda su suka ware suka ce su ne faira, sukan yi irin wasu abubuwa waɗanda wataƙila matafiya akan Tijjaniya ma ba sa yin sa.
Eh to shine ai na ce maka faida yana da wujihat. Wujihan farko, wujihan ma'anan faidan a gurin mai faidan da malaman faidan, da wujiha na biyu, wanda faidan ake mata kallo a gurin maƙiyan faidan. Wujiha na uku, wanda suke dangana kansu da faidan, suke halatta ma kansu abin da babu shi a cikin faida ɗin. Saboda haka idan muka ce za mu yi magana akan waɗannan wujiha ɗin, kowanne zan iya baka nazariyan da ni nake kalla a ciki. Amma ainihin faida abin da yake nufi shine malalan ilimi da kuma ma'arifa, sanin Allah. Sabila da masu tafiya zuwa ga Allah kashi uku ne. Akwai al'alimun, al'ulama, akwai al'ubbad, akwai az-zuhad. Ko al'ubbad da az-zuhad suna layi ɗaya ne.
Imamu ya ɗan riƙa warware mana su da saboda ƙwaƙwalen waɗanda za su suke kallo da sauraron mu don su fahimci abin sosai.
Sannan akwai al'arifun. To masu tafiya zuwa ga Allah akwai ulama, malamai, malamai a iya ce musu al'abidun. Akwai az-zahidun, akwai al'arifun. Malamai masu bautan Allah wanda suke maqamul Islam, suna bautan Allah ne, ba su kallafa ma kansu wani abu ba. Kamar yadda wani ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, yanzu kana ganin in na yi sallah biyar, na yi azumi, ban ƙara komai ba, zan shiga aljanna? Annabi ya ce, za ka shiga aljanna ƙwarai da gaske, ko za ka shiga aljanna. Ka gane?
Yawwa, sannan kuma akwai al'abidun wanda bayan sun zamo, wato akwai azzahidun bayan su ɗin masu bautan Allah ne, sun zamo masu gudun duniya. Sun kalli duniya, da suka kalli duniya sai suka gane mayaudariya ce. Mafi yawa asara da ɗan dana sanin da mutum yake a ƙarshe biye wa duniya ne.
Wannan su ne suke ɗauki hanyar faira kenan.
Wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatun wa in hiya sta'lat al la la ina maka magana ne wannan bi khususi marahil na asairu ila Allah, matakan tafiya zuwa ga Allah. Su kuma azzahidun kashi uku ne. Akwai azzahiduna amma harrama Allah, akwai azzahiduna amma fadala anil halal, akwai azzahiduna amma yashghalu anil. Wannan wanda abu ne mai faɗi. Tasawuf wani abu ne wanda alhamdulillah gwargwado mun karanta shi kuma muna karantar da shi alhamdulillah gwargwado, wanda idan zan shiga maka wannan babu zan shiga maka babu mai faɗi, amma zurfafa tambayanka akan faida faida faida, to idan kana son na baka shi a gwargwadon yadda za ka ɗauka kuma ka amfana da shi ba sai ka kawo min mu'aridun ba. Faida shine malalan ilimi da kuma malalan ma'arifa.
A gurguje Imamu, akwai wasu mutane da muke ganin su daban sukan yi irin wasu ɗabi'u waɗanda ake cewa shi ne faira. Duk wanda bai fahimta ba sai ya ɗauka cewa waɗannan tafiyar da suke yi suna yin ta ne cikin tafiyar Tijjaniya, alhali kuwa wataƙila yana da bambanci daga cikin tafiyar. Wannan shine abin da yasa na tambaye ka dan a warware mu ga menene abin nan ɗin wannan ɗin.
To alhamdulillah, babu wata al'umma da Allah bai jarrabe ta da, babu wani abu na alkhairi da Allah bai jarrabe shi da sharri ba.
Gaskiya ne.
Akwai wanda suke dangana kansu da Annabi Ibrahim. Suna ce Annabi Ibrahim nasu ne, ba Yahudi ne. Allah ya ce ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasaraniya walakin kana hanifan muslima. Kaga bai mai da Annabi Ibrahim ba Yahudi ba. Akwai waɗanda suke kiran Annabi Isa Allah. Annabi Isa ya ce ma Allah ranar da Allah zai ce masa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min, ya ce in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Allah in na faɗa ka sani, idan ban faɗa ba ma ka sani, ka san abin da yake raina ban san abin da yake ranka ba, Allah kai ka san gaibu. To wanda suke dangana kansu zuwa ga Tijjaniya sannan da faira suna halatta ma kansu abubuwa, ba su ɗaya daga cikin wani abu na faira, don ba mu ga ɗaya cikin almajiran Sheikh Ibrahim, Sharif Ibrahim Sale, namu na Najeriya, Sharif Ibrahim Sale, Sheikh Tahiru Bauchi, Sheikh Abdul Fatih Yarwawi, Sheikh Gibrima, Sheikh Usman Zangon Bare Bari, Tijjani Usman, Sheikh Wani, Sheikh Wani, su ne ainihin malamai wanda suke karantar da shari'a kuma ba su taɓa barin shari'a ba.
Idan dai na fahimci Imamu, sun bi wata tafiya ne tasu daban da suke ganin shine ra'ayin abin nan ɗinsu, amma ba a cikin wani abu yake tafiya na wannan tafiyar Tijjaniya ba ne wannan abu.
Wallahi in yattabi'una illa zanna wa ma tahawal anfus. Wallahi wannan wani abu ne suke bi daban wanda babu shi a cikin Tijjaniya. Wa Tijjaniyatu minhu bara. Tijjaniya babu ita babu shi.
Alhamdulillah shai, wannan tambaya da na yi maka za ta shiga duniya sosai wajen wayar da kan mutane akan abin da muke so jama'a da yawa su gane, waɗanda suke danganta wannan abin da tafiyar Tijjaniya, domin kayi wani ta'aliki wanda zai warware 'yan wasu abubuwa waɗanda da za mu sake tattaunawa da kai nan gaba kaɗan za mu warware wasu abubuwa waɗanda suka fi wannan. A shaka Imamu, menene sallamar ka ta ƙarshe akan wannan tattaunawa da muka yi da kai a wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai, abin da za ka gaya wa al'ummar musulmi na duniya akan su ji tsoron Allah, su kyautata wa wasu abubuwa da Allah ya ce a yi su da manzansa?
Wallahi abin da al'ummar mu suke buƙata yanzu ba jayayya ba ne. Idan ka kalli halin da al'ummar musulmi suke ciki, suna hali ne na tsananin kishin sanin Allah da sanin addinin Allah da sanin manzon Allah da sanin rayuwansu da yadda makomar rayuwansu za ta kasance. Yanzu idan muka duba muka ga menene ainihin damuwar mu, da muga duk jayayyar da ake yi da rigiman da ake yi da barahasa da duk ba shi ba ne damuwar al'umma. Al'umma suna buƙatan su inganta addininsu, su inganta rayuwansu, kuma su inganta makomansu. To wallahi ina kira zuwa ga duk wani malami, wannan barahasan da rigiman da cece kuce a takaita shi, a dawo zuwa ga abin da al'umma suke nema, a karantar da su addini, a karantar da su sallah, a karantar da su ibada, sannan kuma a karantar da su rayuwa. Wannan shine abin da nake kira daga ƙarshe, kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya.
Alhamdulillah, muna godiya sosai Imam Janaidu, wadda muka tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi musulunci da kuma addinin musulunci, wadda yake nan garin Bauchi, Imamu Abubakar, Imamu Janaidu Abubakar Saddiq. Muna godiya sosai da ka ba mu lokacinka wajen.
Alhamdulillahi, Tattaunawa kenan aka saurara da tare da ɗaya daga cikin haziƙai fasihan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi, inda Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi ya tattauna da ɗan jarida, ɗan jarida ya masa tambayoyi akan wasu abubuwa da suke shiga sarƙaƙiya, kuma wasu abubuwa wanda mutane da yawa ba su fahimta ba, wanda an ji yacca Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi ya fito ya buɗe komai ya gaya mutane gaskiyar lamari. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.